Jama'a, Jamhuriyar Musulunci ta tura duniya sako a yanzu yanzu ne cikin daren nan, inda aka hango hafsan sojojin Jamhuriyar Musulunci a babban talabijin na Jamhuriyar Musulunci, wanda yake tura duniya sako ga baki ɗaya, kuma yake gargaɗar ƙasar Amerika da cewa idan ta sake aka dawo wannan fafatawar karo na biyu, to kar su yi tunanin cewa yaƙi ne za a yi zuwa lardi daga lardi. Ya ce za mu yi yaƙi ne wanda zai shafi duk duniya ga baki ɗaya. Jamhuriyar Musulunci dai, wannan hafsan sojojin ya fito ya tabbatar da cewa idan ƙasar America suka yi gangancin cewa za mu sake karawa da su na biyu, to ba yaƙi za mu musu irin yaƙin da muka yi shekaran jiya da su ba, yaƙi ne wanda zai shafi duniya ga baki ɗaya. Kuma ya ce idan ƙasar America tana ganin cewa ba zai yiwu ba, dan Allah su jarraba, ko kuma in ce su jarraba su yi saken cewa a dawo karo na biyu su gani, zaƙi ne za musu wanda sai ya rikitar da kansu kuma ya shafi duniya ga baki ɗaya, ko ina sai ya shafa. To wannan me yake nufi kenan? Ana tunanin cewa Jamhuriyar Musulunci ba wai yaƙi za ta yi irin wancan karan ba, yaƙi za ta yi na jefa missile ɓangarori na ɓangarori na duniya gabaki ɗaya, kamar yadda ake tunanin cewa ƙasar Amerika tana shirye-shirye da kuma haɗa sojoji sama da miliyan 3 wajen yadda za a yi da ƙarfin bala'i a kutsa Jamhuriyar Musulunci, inda ya ce duk ƙasar da ta yunƙurin kutsawa ko kuma ta ba da sojojinta ko kuma aka haɗa kai da ita, to fa missile ɗinmu ba fa irin missile ɗin da muka yaƙi da shi shekaran jiya ba, sabbin missile ɗinmu ne wanda muka tanade shi, wanda duk duniya in dai ƙasa a ƙasar duniyar nan take, to za mu kai mata hari, kuma za mu kai mata hari a inda bata taɓa tunani ba, ko kuma a inda bata ma yi tunanin cewa za a kai mata harin ba. Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa idan kun shirye duniya ta zauna lafiya, a shirye muke. Idan kuma kun shirye a tashi duniya, to a shirye muke. Idan an shirye a duniya ta zauna lafiya, yana hannun ƙasar Amerika. Idan kuma ta shirye cewa mu a tashi duniya, to ƙasar Amerika ta zakale su. Inda suka fito suka tura duniya sako, wannan hafsan sojojin ya tura duniya sako akan cewa za mu yi yaƙi ne, yaƙi ne za mu yi na duniya ga baki ɗaya, ba kuma irin yaƙin shekaran jiya ba. Inda ya fito ya ƙara miƙa duniya, ya ƙara kuraran ya ƙara miƙa duniya sako akan cewa kowa ya shirya kuma kowa ya tanadi akan cewa za mu yi yaƙi ba irin wancan yaƙin ba, za mu yaƙi ba irin yaƙin da ya gabata ba, za mu yaƙi ne wanda zai shafi duniya gabaki ɗaya. Wannan sako ne wanda hafsan sojojin Jamhuriyar Musulunci ya mika shi a yanzu, kuma yana gargaɗar duniya cewa a kiyaye sannan kuma a kula. Suka ce mu ba za mu kai hari ba, kuma sannan ba za mu dakala ba, amma fa duk wanda suka yi yunkurin dakalar mu, kar su yi tunanin yaƙin lardi zuwa lardi za mu yi, yaƙi za mu yi wanda zai shafi duniya gabaki ɗaya, za a yi barin ne kowa ma ya rasa. To tun da kuka Jamhuriyar Musulunci ta faɗi haka, kun san sauran. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Allah ya ba mai gaskiya gaskiya, Allah ya kaskantar da mai ƙarya da munafiki Allah. To alhamdulillah jama'a, dakarunmu dakarun Musulunci na Yemen sun mika Jamhuriyar Musulunci sako akan cewa ta basu, wato ta basu umarni wajen yadda za su kaddamarwa jiragen ƙasar Amerika, a wanda a yanda a ɗazu-ɗazun nan aka hango manya-manyan jiragen ƙasar Amerika na ruwa da kuma na sama wanda suke ƙoƙarin rakiyar wasu manya-manyan jirage na kayan fada domin mika shi ga ƙasar mamaya. Inda jamhuriyar a ƙasa da dakarun Musulunci na Yemen suka fito suka ce sun ga adadin jiragen nan wanda kuma sun biyo ta bakin ruwan Babil Mandab na Red Sea kenan, wanda suka ce suna jiran umarni daga Jamhuriyar Musulunci ta ba su umarni wajen kaddamarwa wannan jirgin in har aka tabbatar da cewa babu maganar sulhun nan. Inda Jamhuriyar Musulunci ta fito a inda dakarun Musulunci na Yemen suka fito suka tabbatar da cewa mun san da cewa wannan sulhun da za a yi shi, daman ƙasar America ba wai ta so ta yi shi ba ne domin a ƙara faɗan gabaki ɗaya, a'a, tana so ta yi amfani yadda za ta ja sulhun domin ta je ta ƙara wa ƙasar mamaya makamai da kuma abubuwan kariya da kuma jibge ɗaruruwan makamai da sojoji domin fafatawa a karo na biyu. Inda dakarun Musulunci ne Yemen ta ce suka ce sun hango manya-manyan jiragen ƙasar America, wato iya kariya, da kuma jiragen sama wanda suke rakiyan wannan jiragen, da kuma jiragen kaya na makamai, wanda a yau yau ɗin nan gasu nan sun biyo hanya ta bakin ruwan Babil Mandab, wato Red Sea kenan, na yunkurin wucewa domin kai wa ƙasar mamaya ɗauki. Inda suka buƙaci Jamhuriyar Musulunci cewa idan sulhun nan zai yiwu ya yiwu, idan kuma ba zai yiwu ba, suna buƙatar a ba su dama su fara kai manya-manyan hare-hare da kuma tarwatsa wannan manya-manyan jiragen da suka taso daga Turai domin kai musu ɗauki. Suka ce suna buƙatar dama a yanzu nan aka ba su, a yanzu za su fara fitowa da manya-manyan makamansu da kuma missile ɗinsu da kuma fito na fito da wannan jiragen da suke ƙoƙarin ƙarawa kafirai ƙarfi da kuma makiya Allah. Saboda haka a ci gaba da addu'a, komai zai iya kasancewa.